Ta jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasance tare da mu a cikin wani sabon shirin na Karin Kumallo. Shirin Karin Kumallo dai shiri ne wanda ya ƙunshi ɓangare daban-daban, kama daga ɓangaren yada labarai, inda za ku ji labarai da dumudumin su. Sannan akwai kuma ɓangare na sharhin jaridu, inda masana ga sha'anin harkar yada labarai suke mana fashin baki akan manyan labarai da suka yi fice a cikin jaridun namu na kowace rana. Sannan kuma akwai ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda nan ma ƙwararrun 'yan jarida suke mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Amma kan mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, anan nake cewa ku kasance tare da Abubakar Adam Funtuwa domin ya kawo muku labarai da ɗumi su.
To jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a labarun na wannan safiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya amince da tsarin yaƙi da masu yin fyaɗe a Najeriya, musamman ganin cewar matsalar ta zama ruwan dare a ƙasar. Wakilinmu Umar Faruk Musa ya zanta da wata 'yar mai kare 'yancin mata, Hajiya Saudatu Mahadi, akan yadda matsalar take, ga kuma yadda tattaunawar tasu ta kasance.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da buƙatar da ma'aikatar mata ta ƙasar ta gabatar na a fito da tsare-tsare masu tsananin gaske na ladabtar da masu laifin fyaɗe da yake neman zama ruwan dare a cikin Najeriya. Ministar sha'anin mata ta Najeriya Pauline Tallen ce ta bayyana manema labaru hakan, inda ta ce shugaban ƙasa ya ba da goyon bayansa da amincewarsa na ɗauki matakai na ladabtar da duk masu wannan mugun aiki hukunci mai ƙarfin gaske, a daidai lokacin da kuma za a mayar da hankali akan hukumomin shari'a da na tsaro, wato jami'an tsaro na 'yan sanda, domin tsara gudanar da shari'a ba tare da an samu wata matsala ba. Hajiya Saudatu Mahadi ita ce shugabar ƙungiyar RAPA, wato ƙungiyar nan mai kula da haƙoƙin mata ta Najeriya. Ta yi mun ƙarin haske da wannan ƙudurin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince za a aiwatar domin a yaƙi wannan matsalar, inda take cewa.
Kamar yadda muke faɗi kullum, idan gwamnati ta ɗauki shugabanci akan al'amari, to ya fi muhimmanci kuma tana da ita ƙarfin iko da za ta iya sa a yi ko a bari. Saboda haka godiya muke, kuma muna fatar cewa sauran koke-koken da muka kawo ne yadda za a gyara al'amarin a samu sauƙi, kuma a samu amincewa al'umma cewa su ma suna da gudunmuwa, kuma sannan duk wanda ya wannan abu ya kamata a fidda shi a cikin al'umma kuma a yi mashi hukunci mai tsanani.
To Hajiya, irin wannan bayani daban, kuma bayani na shari'a su yi aikin da ya kamata kuma akan kari wani abu ne na daban. Me kike gani ya kamata a yi domin a yi matsin lambar cewa a yi wannan hukunci kuma da gaggawa akan kari kuma mai tsanani domin a magance matsalar fyaɗe a cikin Najeriya?
To na farko dai shine ita kanta wadda aka yi makaɗe ta samu dama da kuma hurumin da za ta kai kukanta. Na biyu wannan wuri kuma shine kullum farko shine ko ƴan uwanta ko kuma wani wanda ke iya taimaka mata kamar mu kungiyoyi. Na biyu kuma police. Dan wani abun tilas sai an fara tun daga farko, an fara da 'yan sanda. Su 'yan sanda idan an kai wannan koke su ɗauke shi da muhimmanci, kada su je garin a'a an ba ta laifi, ke me yasa kika je wuri kaza ko kuma me yasa kika sa kaza. Na uku kuma in an tafi asibiti, dan dole sai an je asibiti. In an je asibiti, su ma'aikatan asibiti su fahimci muhimmancin shaidar da za su ba da ta cewa an taɓa ta kuma ga abin da aka yi, kuma ana da wani abu cikin nau'in jikin kila wanda ya mata wannan abu da zai yi amfani idan an zo neman shaida gaban shari'a. Su kansu kotuna in an je wurin su, a yanzu kukan da muke yi, an ce ita wadda aka yi fyaɗe sai ta kawo mutum ko uku ne sun ce eh sun ga an mata. To kuma kamar yadda kullum muke cewa ba gorin gayya mai fyaɗe ke aikawa ba. To a samu yadda za a rage tsananin menene hujjar sai ta tabbatar da an mata. Zancen cewa sai ta kawo mutum uku, mutane ma yanzu ko a makwance ne akai ko a cikin gida ne sai ka ga masu ba da shaida babu.
Hajiya Saudatu Mahadi kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin kare haƙƙin mata ta Najeriya, a tattauna da na yi da ita a Abuja. Umar Faruk Musa a Abuja, Najeriya.
A nan kuma 'yan majalisar dokokin jihar Kaduna sun baiwa hammata iska sakamakon wani zama na yunkurin tsige shugaban majalisar. Sai dai hakan bata yiwu ba, inda suka samu nasarar tsige mataimakin shugaban kakakin majalisar ta jihar Kaduna. Daga jihar Kaduna ga wakilinmu Haruna Ibrahim Nasarawa ɗauke da ƙarshen rahoton.
Irin yadda majalisar dokokin jihar Kaduna ta kasance kenan, inda 'yan majalisar suka ba hammata iska a wani yunkuri da wasu 'yan majalisar suka yi na tsige shugaban majalisar Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, wanda hakan bata yiwu ba sakamakon ɗan karan kashi Da wasu daga cikin 'yan majalisar suka ba Honorable Yusuf Dahir Liman, ɗan majalisa da ke wakiltar mazaɓar Makera a majalisar dokokin ta jihar Kaduna, lokacin da ya yi ƙoƙarin ɗauke sandar majalisar. Bayan nan ne 'yan majalisar masu biyayya ga jagorancin kakakin majalisar suka tsige mataimakin shugaban majalisar, Honorable Muktar Isa Hazo, inda suka mai gurbinsa da Honorable Dr. Isaac Auta Sankai a matsayin sabon mataimakin shugaban majalisar dokokin ta jihar Kaduna. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Honorable Dr. Isaac Auta Sankai ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayin sabon mataimakin kakakin majalisar ta dokokin na jihar Kaduna.
I,
Honorable Dr. Isaac Auta Zankai,
Up your right hand, do solemnly affirm
do solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria,
that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as Deputy Speaker of the Kaduna State House of Assembly,
and as Deputy Speaker of Kaduna State House of Assembly, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully,
I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully, and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria,
and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
Mun ji ta bakin kakakin majalisar ta dokokin, Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, kan faruwar wannan takaddama wadda ta janyo baiwa hammata iska a zauren majalisar.
Yaro bai san na gaba da shi ba, ya abin da ba daidai ba, dole iyaye da ya yi su ladabtar da shi, ko shi ne ‘yan uwan shi ‘yan majalisa suka ladabtar da su.
Menene suka yi ba daidai ba?
Duk wanda ya attempting juyin mulki, in a soja ne, mai hukuncin shi?
Kisa!
To mu ba za mu kashe kowa ba. Kujeran tunda baka da discipline, sai a ce ka sauka ka bar masu sanin darajar manya su zauna su yi aikinsu.
Amma sun zargi cewa tun lokacin da ka kasance a matsayin shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna ba kama yi wani zama ba a majalisar.
To ka gaya min inda aka yi zama ana cikin coronavirus nan. Ina hawa coronavirus ya shigo. Kana son in shigo in ɗiban ma 'yan majalisa a kwashi cutan coronavirus a tafi da shi gida, with the order na gwamna cewa kowa ya koma gida? In ban da yanayi ma na dole ya sa ba za mu zo mu yi wannan sitting ba. It's a special sitting aka yi, shi yasa ga lead by the clerk of the house.
Sai dai duk iya ƙoƙarin da muka yi domin jin ta bakin Honorable Yusuf Dahir Liman, dan majalisar da ya sha duka a zauren majalisar, abin ta citira. Sai dai wasu daga cikin 'yan majalisar sun tofa albarkatan bakin su dangane da yadda wannan al'amari ya kasance a wannan rana kuma a cikin zauren majalisar ta dokokin na jihar Kaduna.
Ibrahim Dabo, wakilin birnin Zazzau, member House Committee, member Kaduna State House of Assembly representing Zaria City. Bayan da kuka sani, shi harka na shugabanci kullum za a samu saɓani, za a samu kuma jituwa. To an samu saɓani kuma ya kai ga majalisa, muka zo yan majalisa mu 24 muka rattafa hannu, muka nemi wannan canji, kuma canjin ya tabbata. Wannan shi
Wannan takaddama dai wasu na ganin ba ta rasa nasaba, musamman da irin yadda siyasar Ubangida ke neman mamaye siyasar jihar Kaduna, wanda ake ganin kowane ɗan siyasa na ƙoƙarin ɗaukar ɓangaren da yake gabanin zaɓen shekara ta 2023. Haruna Ibrahim Nasarawa, labaran Farin Wata.
Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Koriya ta Arewa ta buƙaci Amurka ta tsame kanta daga harkokin ƙasashen Koriyan biyu, matuƙar Amurka na son zaɓen shugaban ƙasarta da za ta gudanar ya tafi daidai kamar yadda ya kamata. Lamarin na zuwa ne biyo bayan yadda Amurka ta ce bata ji daɗin yadda Koriya ta Arewa ta dakatar da hanyoyin sadarwar Koriya ta Kudu ba. Wata sanarwa da kamfanin dillancin labarin na Koriya ta Kudu, wato KCNA, ya fitar, ta ce ya kamata Amurka ta yi gum tare da mayar da hankali akan magance matsalolinta na gida idan ba su take ta gamu da bacin ran da zai tada mata hankali ba. Har yanzu ba a samu wani ci gaban a zo a gani ba game da kawo ƙarshen shirin nukiliyar Koriya ta Arewa, duk da taruka da masu ɗimbin tarihi da aka gudanar tsakanin Kim Jong-un da kuma Donald Trump. Sannan Koriya ta Kudu na ci gaba da bayyana damuwa akan yadda Amurka ta ƙi sassauta takunkuminta. Yanzu kuma sai duniyar wasanni. Dele Alli ba zai buga wasan Tottenham ba a karawar da za ta yi da Manchester United, bayan da aka dakatar da shi wasa ɗaya kan kalaman da ya yi a shafin sa na sada zumunta kan cutar coronavirus. Ali ya yi wannan bidiyo ne a kafar sada zumuntarsa a Snapchat a watan Fabrairu, Inda ya barkwanci akan ɓullar annobar da zolar mutanen Asiya. Yanzu kuma sai hasashen yanayi na nan gida Najeriya da ƙasashen ƙetare. To duka duka ƙarshen labarin kenan a halin yanzu. Ku ci gaba da kasancewa da Aminu Dahiru domin kawo muku sauran ɓangarori na cikin wannan shiri na Karin Kumallo.
To madalla, a gaida Abubakar Adam Funtuwa. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, wato ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Karin Kumallo, inda wannan ɓangaren ne muke yin sharshi akan wasu manyan labarai da suka yi fice a jaridun namu da suka fita na kowace rana. A yau dai a wannan ɓangaren ma tare ne da Abdullahi Mai Kano Usman, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda zai mana fashin baki da kuma sharhi akan manyan jaridu da kuma manyan labarai da suka yi fice a yau wannan rana, musamman ganin rana ce ta zo daidai da ranar zagayowar ranar demokuraɗiyya, wato ranar 12 ga watan Yuni, wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ita ce a matsayin rana ta demokuraɗiyya. A yau dai a jaridar namu za mu fara ne da jaridar Blueprint, inda manyan labarai da suka yi fice a wannan jarida akwai labari na farko wanda wato jigo a jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu yake bayyana cewa Najeriya dai har yanzu tana ci gaba da fama da rashin adalci ne da kuma rashin daidaito, duk da irin yawan shekaru da ta kwashe ana cikin tsari na tafarkin demokuraɗiyya. Sannan shi kuwa a Atiku Abubakar, a dai labarin a wato a fejin farko na ita wannan jarida ta Blueprint, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ne yake bayyana cewa abin takaici ne har yanzu Najeriya an kasa zuwa ko'ina, in take cikin tsaka tsundum sakamakon kwashe lokaci da ta yi a tsakan demokuraɗiyya ba tare da taɓuga abin a zo a gani ba. Sannan akwai kuma jawabi na gaba inda jam'iyyar APC mai mulki take bayyana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin mutum mai amana mai kuma kishin ƙasa. Sannan idan muka je gaba akwai jawabi da fito daga wani ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya, inda shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Guterres yake bayyana cewa Najeriya tana buƙatar kuɗi kimanin dala miliyan 182 ne domin ta yaƙi yunwa. Sa'annan shi kuwa sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha, kuma shugaban kwamitin yaƙi da cutar nan ta COVID-19, ya bayyana cewa yawan yadda ake samun haihawar masu fama da cutar ta COVID-19 a Najeriya ko abin damuwa ne. To Abdullahi Mai Kano, ina ganin bari mu fara da labari na farko wanda za mu ci shine kusan babban labari da ya yi fice a bangon wannan jarida, inda wato jigo a jam'iyyar APC Alhaji Ahmed Bola Tinubu yake bayyana cewa duk da irin shekaru da dama da Najeriya ta kwashe a tsarin demokuraɗiyya, amma ƙasar tana fama ne da rashin adalci da kuma rashin daidaito. To Abdullahi Mai Kano, me ka fahimta da wannan kalamai da shi Ahmad Bola Tinubu yake?
Wato a magana ta rashin adalci da daidaito, a ta fahimtar abin da yasa ake wannan magana shine za ka ga cewa akwai abubuwa wanda ya kamata a ce an tsaya an bi su yadda ya kamata a bi su, an kuma aiwatar da su yadda ya kamata a aiwatar da su. To amma sai ka ga cewa al'amarin ba haka yake ba. In kuma kalle shi ta wani ɓangare, ana iya kallon sa ta ɓangaren misali a ce a kashin dankali babba ya zane na ƙasa, wanda shi ma wannan wani ɓangare na rashin adalci. Idan kuma aka duba ɓangaren a hukumce, ya zama ta cewa an ɗauki dogon lokaci, ko da ma a shari'a ce wacce ake yi, amma ya zama to an ɗauki wani dogon lokaci fiye da kima kafin a yanke hukunci, a ba mai gaskiya gaskiyarsa, a ba mara gaskiya rashin gaskiyarsa, sai ga ɗauki dogon lokaci. To shi ma kanshi ɗaukan wannan dogon lokaci shi ma rashin adalci ne, rashin daidaito ne. Saboda babu mamaki idan a ce a'a wani ne can daban ake tuhumarsa, za ka ga har ana cewa a yi maza maza a yanke hukunci kuma a yi saurari ƙara cikin hanzari. To ta wani kuma sai ga an ta fama ɗaukan dogon lokaci, kamar ake cewa justice delayed is justice denied. To shi ma haka shi wani ɓangaren shi ma al'amari ne za a ce na rashin adalci da kuma rashin daidaito. To sannan kuma again idan muka kalli abun ta ɓangaren shugabanci, a yau idan aka ce ga shugaba, to wajibi idan akwai matsala ta addabi jama'a, to ana tunani ana sa ran cewa zai iyakan ƙarfinsa, zai ɗauki lokacin da i dace ba kuma wani dogon lokaci ba wajen ganin an samu maslaha kuma an samu sauƙi a cikin wannan matsalar da ke addaba mutane. To amma kuma sai ga cewa abin shi ma ba a mai da hankali a kansa ba, wanda ana tunanin inda wani ne mai kuɗi ko mai mulki ya kawo ta matsalarsa, da nan da nan za ka ga an ɗauki mataki da ya dace an warware wannan matsalar. To akwai a matsala ta rashin daidaito daga ɓangaren mu kanmu jama'ar gari da kuma ga magana ɓangaren hukuma da magana ɓangaren shugabanni. To ina tunanin ba mamaki yana kallon abin daga cikin ɗaya daga cikin waɗannan misalai da na ba da.
Ɓangarori.
To amma gaskiyar magana akwai matsalar rashin daidaito, akwai matsalar rashin adalci a wannan ƙasa tamu, kuma akwai misalai da dama wanda kusan kowannen mu ya riga ya sani. Domin a yanzu haka idan ka ɗauki al'amura na hanyoyi, misali ka ɗauki hanyar Kaduna zuwa Kano, an daɗe ana aiki akan wannan hanya. To ya kamata a ce by now an kammala wannan aiki. To menene yasa ba a kammala wannan aiki ba? To kaga ainihin ya kamata ma a fito a yi ma jama'a bayani su san me ake ciki, su san kuma yana aka kwana da makamantan wannan.
To mai kan za mu iya cewa wannan jawabi da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi kusan ya ci karo da wato jawabin da ita kanta jam'iyyar APC ta yi kenan, inda kuma take bayyana shi shugaba Muhammadu Buhari a matsayin mutum mai kima da kuma riƙon amana da gaskiya.
A'a, ni ban ga cin karo a wannan maganar ba, domin shugaba Muhammadu Buhari kusan kowa ya riga ya san sa. Maganar a ce ba shi da adalci a matsayin shi na ɗan adam, zai wuya ka ce ba shi da adalci, kuma ba zai yiwu ko kuma ce zai wahala ƙwarai ka ce Muhammadu Buhari mutum ne wanda bai da riƙon amana ko kuma mutum ne ba mai amana ba. To amma shi in ya zama cewa ana maganar amana ta mutum a matsayin shi na mutum da kuma a matsayin shi na shugaba, to wani abu ne daban, wani abu ne abun abubuwa ne guda biyu daban. Zai wahala ka ce ga wani abin da kaɗan, ga wani abin da shugaba Buhari ya yi na rashin amana ko kuma na zalunci ko makamancin wannan. To amma kuma mafi yawancin ana ganin cewa makarrabansa da wanda suka zagaye shi su ne suke kawo tarnaƙi a tafiyar. Ɗaya kenan. Na biyu kuma wasu suna ganin akwai rauni tare da shugaba wajen tabbatar da abin nan a odar da ya bayar ko kuma umarnin da ya bayar an tabbatar da an aiwatar da shi. To a nan ne ake tunanin cewa akwai ɗan sakaci tattare da shugaba Buhari wajen aiwatar da ayyuka. Amma shi a matsayin shi na ɗan adam, a matsayin shi na Muhammadu Buhari, zai matuƙar wahala ka ce ga wani abu ƙwaya ɗaya wanda shi sana shi ne dalilin yin wannan rashin adalci. To shi sa nake ce maka ni ban ga karo a cikin wannan magana ba. Amma a aiwatance a harka ta aikin gwamnati, a harka ta shugabanci, ana ganin akwai rauni Wajen shugaban ƙasa wajen tabbatar da ƙudurorinsa da abubuwan da ya sa a gaba, ya tabbatar da an aiwatar da su yadda ya kamata.
To mai Kano, duk dai a cikin ita wannan feji na farko na jaridar ta Blueprint akwai magana da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yi na bayyana cewa Najeriya bayan kwashe dogon lokaci ana tafarkin demokuraɗiyya, amma abin takaici ne kusan har yanzu ba a je ko ina ba. Ya ka fahimci wannan kalami da ya fito daga bakin tsohon mataimakin shugaban ƙasa?
To, idan ba zai yiwu a yi wa al'amuran shugabanci da kuma tafiyar da harkoki a ƙasa kuɗin goro ba, ka ce gaba ɗaya babu wani nasara da aka samu, babu ci gaba da aka samu, kusan zai kasance cewa ba a yi wa ƙasar adalci ba, ba a yi wa shugabanni adalci ba, ba a yi wa jama'ar ƙasar gaba ɗaya adalci ba. Sannan kuma shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasar mu Najeriya, Atiku Abubakar, na farko dai kaga ya kasance mataimakin shugaban ƙasa sau biyu ƙarƙashin jagorancin Obasanjo. To kuma ƙarƙashin demokradiyya aka yi wannan mulki da shi. To shin yana nufin cewa shi ma zamaninsa ɗin ba wani abin da aka samu na ci gaba? Tun na ɗauka an ce na zamanin demokradiyya ne. Saboda haka ni zai wahala in amince akan cewa wai a gabaki ɗaya a Najeriya zamanin demokradiyya babu wani nasarar da aka samu. A'a, an samu, amma kuma dole ne ya zamanto an samu kurakurai, an samu matsaloli. To zuwa za a yi abin da ya kamata a yi shine a saka abun akan ma'auni, a auna. Sannan me muke nufi da ci gaba, me muke nufi da rashin ci gaba? Shin a ɓangaren a executive arm ne na gwamnati, ko kuma a ɓangaren shari'a ne, ko kuma a ɓangaren 'yan majalisu ne, ko kuma ina ne aka samu ake tunanin kaman cewa ba a je ko ina ba? To idan aka ɗauka aka saka a ma'aunin nan, to a nan ne za a gane cewa eh, an samu nasara ko ba a samu nasara ba. Amma a ce a yi kuɗin goro gaba ɗaya, a'a, ba a samu ci gaba ba, babu wata nasara da aka samu, to ina ganin mu kanmu ba mu kanmu da kanmu adalci ba, shugabanni ba su yi ma kansu da kansu adalci ba. Kuma kamar shi a matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasar Najeriya har karo sau biyu, ya ce tun da aka shigo demokradiyya babu nasarar da aka samu, to kusan kamar na ganin kamar wannan shi ma ya saka kanshi da kanshi cikin kalubalen ne. Kuma na san a lokuta da dama ya fito ya yi bayani akan irin nasarorin da aka samu ƙarƙashin nasu shugabancin. To saboda haka ba zai yiwu a ce ga baki ɗaya babu nasarar da aka samu ba. An samu nasarori kuma an samu matsaloli.
Bari mu je ga labari na gaba duk dai a cikin ta wannan jarida ta Blueprint, inda sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin yaƙi da wannan cuta ta COVID-19, Boss Mustapha, yake cewa ai hauhawar mutanen da suke ci gaba da kamuwa da wannan annoba abin damuwa ne a ƙasa. Me ka fahimta da wannan bayani?
To, a duk ina aka ce maka ga annoba ko ga cuta, to lallai za a so a ga ƙarshen wannan annoba ko kuma ƙarshen wannan cuta, ko kuma mafi ƙaranci ya zamanto cewa dai an yi maintaining wannan matsala ba ta ƙara hauhawa ba, ko kuma ta ƙara ba ta zama ba ta kai wani hali na halin haula'i ba. To idan kuma aka zo aka samu aka san haka har ya zamanto cewa wanda suke kamuwa da wannan cuta suna ƙaruwa, to a gaskiya dole ne gwamnati ta kasance cikin halin damuwa, da mu kanmu 'yan ƙasar mu Najeriya dole ne mu kasance a cikin damuwa. To amma tambayar a nan ita ce, me gwamnati take yi domin ganin an daƙile wannan cuta? Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a mai da hankali a kai, babu wata cuta a duniya face tana da magani. To menene gwamnati take yi wajen ƙoƙarin ganin an samu maganin wannan cuta? Misali, ka ɗauki ƙasar Madagascar, su sun yi nasu bincike, sun yi bayanin cewa sun samo nasu magani na wannan cutar COVID-19. Kuma ga bayanin da suka yi har suna cewa babu wani wanda ya rasa ransa sanadiyar wannan cuta. To mu ma ƙasar mu Najeriya me muke yi a ɓangaren Orthodox medicine, a ɓangaren wato a fannoni daban-daban na harkar kiwon lafiya da magunguna, ta yadda za a samu sauƙi ko kuma a daƙile ko kuma a magance gaba ɗaya wannan cuta ta coronavirus? To ina ganin a wajen ɓangaren faɗakarwa gwamnati na ƙoƙari, Wajen ba da bayanin matsayi da yanayin da ake ciki ana ƙoƙari. To amma inda ya kamata kuma a ƙara mai da hankali a kai yanzu shine maganin abin gabaki ɗayansa.
To mai kan idan muka duba sauran jaridu da dama, kusan da suna magana ne akan abin da ya shafi ta wannan rana ta dimokuraɗiyya wacce aka maida ta ranar 12 ga wata Yuni na kowace shekara. Kuma a nan za mu so mu ji wani irin tasiri kake ganin wannan rana take da shi ga al'ummar ƙasa da kuma ita kanta wato tsari na dimokuraɗiyya wurin jaddada ta.
Wato Malam Aminu, ba za ka fahimci bikin ranar demokradiyya ba har sai idan ka kalli wane yanayi muka tsinci kanmu a cikin mulki na wanda ba demokradiyya ba. An yi mulkin soja a Najeriya ba karo ɗaya ba biyu ba. To kasancewa mulki ya dawo hannun farar hula wani abu ne wanda lallai wajibi ya kamata a yi murna da shi, ya kuma kamata ya zama to cewa muna cin ƙaho da wannan rana, ranar da mulki ya tashi daga hannun sojoji ya dawo hannun farar hula. Abu mafi karanci da mutum zai fahimta shine yanzu kana da dama ka zaɓi shugabanka, wanda tsari na demokradiyya kusan shine yake ba da wannan dama na ka zaɓi wanda kake son ya wakilce ka a matakin kansila, a dukkan matakai na shugabanci a ƙasar mu Najeriya. Wanda idan ba mulkin demokradiyya ba, to sai dai a ɗora maka shugaban nan, ko kana so ko baka so. To kaga wannan wata nasara ce, wani ci gaba ne. To amma matsalar shine mu kanmu a Najeriya mun fahimci hakan, mun fahimci hakan. Abin Allah wajen sai ka ga wai ana gobe zaɓe ko ana jibi zaɓe, sai a zo mana mutum da kwalin ashana ko da sabulu, a ce Malam Aminu, ga ka wanke rigarka.
Da ba a san da a bayar ba sai irin wannan lokacin ya zo.
Ka wanke rigarka. To kuma ga mutum yana farin ciki, yana dariya, yana murna, wai an bayar sabulu wanda ƙarshen ta a ranar zai wanke shi.
To wannan kana ganin shi kuma baya ne ko abin
A wannan kuma baya ne, saboda ai dalilin demokradiyya shine ka zaɓi dacewa, ka zaɓi wanda ya dace, wanda zai je wakilce ka, wanda zai gabatar da ayyuka da wanda za su iya kawo maka ci gaba. To wannan kenan. A canjin ranar demokradiyya zuwa 12 ga watan Yuni, a shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya canza wancan ranar da aka saba daga May 29 zuwa June 12, wanda kusancin 'yan Najeriya kowa ya san mai dalili. Dalili shine saboda a nuna ko kuma wato a yi godiya, a kuma nuna lallai MKO Abiola jarumi ne wanda ya tsaya takarar shugaban ƙasa, kuma ana ganin cewa shi ne ci wannan zaɓe gaba ɗaya, amma aka rushe wannan zaɓe. Bai koma gida ya yi folding his arms ba, ya ci gaba da gwagwarmayar tabbatar da wannan shugabanci na demokradiyya Ya zo hannun shi.
ya zo hannun shi.
Sannan kuma an wanda ma shi hannun shi din, an sauya daga zamanin mulkin soja ya zuwa farar hula. Shi ne abu na farko tukunna. Sannan kuma ya zo hannun shi, sannan kuma ya ɗore. To kuma a sanadiyar wannan gwagwarmaya ne Allah ya ɗauki ransa.
Shi sa aka yi hakan domin dai a
Shi sa aka yi hakan domin kaga in ka duba wannan Yawa za ka ga cewa kamar ƙwarin ba ma kama ƙwarin gwiwa ne ga mutane da suke gwagwarmaya da kuma niyyar su yi gwagwarmaya domin ci gaban ƙasar mu Najeriya.
Nuna karramawa.
To idan ana yi ana nuna lalle an fahimta wannan ƙoƙari, an kuma yaba da wannan ƙoƙari, to kaga zai sa mutane, sauran mutane su ma idan wani al'amari ya zo na gwagwarmaya domin ci gaban ƙasar mu Najeriya, su ga cewa sun dage sun tabbatar da an kai ga biyan buƙata. So a June 12 wata rana ce wacce take da muhimmanci a tarihin Najeriya, kuma lalle ya kamata 'yan Najeriya a wannan rana ta yau ta 12 ga watan Yuni mu yi murna saboda ainihin zagayowar wannan rana wacce shugaban kasa ya
tsaida ta a ranar 12.
ya tsaida ta A ranar murnar Democracy Day.
Tun na ganin mai Kano ba za mu riga malam masallaci ba, duk da cewa a yau ne ake sa ran shi shugaban kasa Muhammadu Buhari zai yi jawabi akan ita wannan rana ga al'ummar kasa. Da haka za mu dan saurara har mu ji wani jawabi ne zai fito, sannan kuma wani irin alƙawarra kuma wani irin tsokaci za a zo da shi akan abin da ya shafi ta wannan gwamnatin. To masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana.
A madadin shi bakon namu ne, wato Abdullahi Mai Kano Usman, wanda gaya muku cewa dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda kuma ya mana sharhi sosai akan wato jaridun namu ne yau. Kuma mun duba wato jaridar Blueprint, wani kin Allah ya da wato Allah ya kai mu wani lokacin za mu kawo muku sauran jaridu, ba wai Blueprint kaɗai ba, dan dai mu sharhi akan su, wato jaridu daban-daban waɗanda muke da su, musamman waɗanda suka yi fice a ƙasa. Abdullahi Mai Kano, muna godiya da wani lokaci da aka bamu.
To, na gode, Malam Aminu.
To yanzu kuma bari in sada ku ga shiri na gaba, wato shirin Idon Mikiya kashi na biyu, domin ku ji wasu cikakkun bayanai da kuma fashin baki akan muhimman al'amura da ke faruwa na ƙasa da kuma al'umma ma baki ɗaya. Da haka anan nake cewa ku kasance tare da Umar Faruk Musa domin kasance da shi shirin na Idon Mikiya kashi na biyu.
Masu kallon mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ni Umar Faruk Musa zama jagora. Tare da ni Umar El Faruk Ahmed ne da Professor Usman Muhammad da kuma Malam Nasir Zaharuddin. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baƙi ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. A jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu a yau, hadda matsayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta cimma akan irin matakan da za ta ƙara ɗauka domin tabbatar da an daƙile masu mugun ta'adina na fyaɗe a cikin al'ummar Najeriya, musamman a wannan lokacin da ake ganin matsalar tana neman ta zama ruwan dare, tun ma ba sanadiyar corona da tabbatar da mutane zama a gidaje ba, kuma aka samu yanayi ko zarafin da za a tafka irin wannan ɗaye-ɗayen aiki a cikin Najeriya. Akwai kuma rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar cewa Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa duniya a talauci, inda kashi 43 cikin 100 na mutanen da suka fi talauci a duniya, Najeriya tana cikinsu. Majalisar Tarayyar Najeriya ta amince da kasafin kuɗi da shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar mata, amma sai da mata yi ƙari na naira miliyan 4,000 kenan a kai, inda ya zarce kasafin da shugaba Muhammadu Buhari ya tsara ya gabatar mata. Malam Nasiru, mu duba maganar fyaɗen nan da sati 2 zuwa 3 aka ga tsananinsa da kuma ƙazamtar shi ta bazu a cikin kusan kowane ɓangare na Najeriya, kudu da arewa, musulmi da Kirista, duk babu inda ba a samu irin wannan taɓargazar tana faruwa ba. Na ga wani bayani da minista ya kula da sha'anin mata ta Najeriya, Mrs. Pauline Tallen, ta fitar, inda take cewa Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta amince da goyon bayan shugaban ƙasa, musamman na cewar a tsaurara matakan da ake ɗauka bisa ga jadawalin da ta gabatar domin a yaƙi wannan mummunan aikin. Ganin yadda ɓarnar da ƙazamtar fyaɗe ta yi yawa a cikin Najeriya a yanzu, shin wannan matakin na gwamnati na amincewa da wannan ƙudurin da zai ƙarfafa yaƙi da wannan ɓarnar zai isa, ko kuwa sai ta ma amsa kiraye-kirayen da ake yi ma ƙasar cewa a kawai dokar ta ɓaci a wannan ɓangare na sha'anin fyaɗe domin a magance cikin ɗan ƙaramin lokaci?
Wato harkar fyaɗe ɗin nan harka ce wadda ta lalace a Najeriya yanzu.
Amma idan ka ɗauki wasu ƙasashen, bari mu ɗau wata ƙasa a Afirka kamar Afirka ta Kudu, kusan kashi 40% na matan Afirka ta Kudu babu wadda bata ɗanɗana fyaɗe ba. Mu ko a Najeriya kashi 30 ne cikin 100, kuma ba fyaɗe ba ne gaba ɗaya, a'a, wasu an ci zarafinsu ba ta hanyar fyaɗe ba a cikin gidajensu. Shi ne aka samu wannan ƙididdigar ta kashi 30% na matan Najeriya. Sannan kowace shekara ana wa yara ƙanana 10,000 fyaɗe a Najeriya. To kaga kamar yadda ka faɗa, abin ya ƙazamta ainihin.
Kuma ba wai mata ba kawai, har ma yara su ma suna cikin wannan rukunin.
Suna cikin wannan rukunin. To kaga wannan babban matsala ce da gwamnati ya kamata ta tunkare ta, kuma Allah ya sa ba kawai magana ce ta majalisa ana shan shayi a magana cewa hakan ba, a tabbatar da wannan. Ko da yake ko ba komai, mun ga shi babban baturen 'yan sanda na Najeriya Muhammad Adamu ya ba da umarni a dukkan sassan 'yan sanda na Najeriya cewa su ƙarfafa wurin nan da ake harkar bincike na fyaɗe da wasu abubuwa na cin zarafi a gidaje wanda ake wa mata da maza. To idan aka ɗauki wannan matakin, aka samu ma'aikata wanda za su riƙa bincike ɗin, to ko shakka babu za a yi saurin tafiyar da kyasa-kyasan a kotu, tunda yanzu haka akwai dubban maganganu na fyaɗe a gaban kotu wanda ba a taɓa su ba, ba a komai a kai ba.
Professor Usman, na yi magana da Hajiya Saudatu Mahdi, wadda ita ce shugaban ɗaya da cikin ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙoƙin mata a Najeriya, kuma ta yi fice wurin yaƙi da wannan magana ta fyaɗe. Ta bayyana cewa sun ji daɗin wannan ƙudurin da gwamnatin ta yi, amma maganar 'yan sanda da ɓangaren shari'a suna da muhimmiyar rawa da za su taka, domin in ba a yi bincike ba, alƙali ba zai iya yanke hukunci ba. In ma an yi bincike bai gamsar ba, alƙali ba zai yanke hukunci ba. Akwai lokacin da za a yi bincike, cikakken bincike, a tura kotu ta ƙin hukunci saboda wani buri, wani biyan buƙata, ko taɓargaza ta cin hanci da rashawa, ko kamun ƙawa na wurin wasu masu faɗa aji. A ganin ka, waɗannan rukunan idan aka inganta su zai yi tasiri sosai wurin tabbatar da an lafta hukunci mai tsanani akan waɗanda ke wannan mugun aiki na fyaɗe?
Babu shakka, Umaru. Na ɗaya dai, jihohi ya kamata su kawo wasu dokoki masu tsanani wanda za su hukunta wayannan masu fyaɗe. Bayan majalisar tarayya da na dattawa sun yi nasu, su kuma jihohi ya kamata su tsaurara a kai. Wato na ga wani bidiyo shekaran jiya da jiya, ban ji daɗi ba. An ce kuma daga wani wuri ya faru nan arewa. Wani yaro ne aka kama yana fyaɗen, aka ɗauko shi aka kai shi bakin kasuwa, aka sa adda aka yi ta saran shi, duk aka sassare mai hannuwa da ƙafafuwa, nan aka bar shi jina-jina ya mutu. To kaga idan aka ce ba za a ɗauki mataki ba, to mutane wanda suke tunanin cewa za su iya ɗaukan doka a hannunsu za su yi irin wannan aika-aikan. Ɗaya kenan. Na biyu, su wa'innan kotu da 'yan sanda wanda za a kai makara, ya kamata a ce an doka da zai tilasta su su ɗauki wannan abu da mahimmanci domin a kai har ga inda za a yi hukunci. Na uku shine, idan iyalai suka bari an tauye wa yaro ko yarinya wani rayuwa domin ana jin kunya kada a faɗa don kunyan yaro ko iyalai, akasari wannan shi ke kawo cikas wurin hukunta masu yin wannan fyaɗe. Na uku shine, na ji wani muhawara da aka yi a kafan wata rediyo yadda aka kama wani wanda ke haurawa gidaje a Kano yana fyaɗe, yanzu yana hannun Hizba kuma zai fuskanci hukunci madaidaici. Wajibi ne a ƙarfafa gwiwa duk inda aka ji an kama irin waɗannan miyagun mutane masu aika-aika, ya kamata a ƙarfafa gwiwa da ƙarfi. Sannan majalisa na jiha wajibi ne su kawo tsatsauran matakai na fyaɗen yaro ko yarinya wanda za a lalata wa rayuwarsu.
El Farouk, duk wanda ko wadda aka yi fyaɗe an ɓata mata rayuwa har abada, kamar yadda bayanai na ƙwararru suka nuna. Don haka magana ce ba ƙarama ba, amma irin yadda al'umma ke riƙa maganar da ma ɓangaren shari'a yadda suke ƙoƙarin kawo waɗansu sharuɗa na cewar sai an yi wannan, an waɗansu ƙididdiga ƙididdiga, Ko da mutum ya amince, sai ga ana ƙoƙarin sai an bi ko wai sai an kawo shaidu guda uku da za su ba da tabbacin haka. Ina ganin wajibi ne kamar da ake nuna a duba waɗannan ƙa'idodin da sharuɗan da za su tabbatar da wannan laifin, saɓanin maganar shaida. Shi yasa ya su Hajiya Saudatu suke magana likitoci zama suna aikinsu akan lokaci, 'yan sanda su yi aikinsu akan lokaci, kuma a kai rahoto, iyaye su kai rahoto wa jami'an tsaro domin a yi bincike, a tara shaidun nan, domin kada kotu ta yi watsi da shi bisa ga waɗansu dalilai na sharuɗan da aka ce a shimfiɗa. Wani mataki ya kamata ka ganin a ɗauka domin a ilmantar da mutane su bi wannan kadin, a tabbatar da an yi hukunci mai tsanani ga masu wannan mugun aiki?
To, mataki na farko shine wayar da kai ga dukkanin ilahirin al'ummar Najeriya, domin duk ɗan ƙasa na gari ba zai so ya ji wannan ta'adi ba, kuma idan kana hangen abun a nesa ne yakan iya zama ya zo kusa. Na farko kenan. Na biyu, ya zama na cewa a ganar da mutane haƙoƙinsu a ko ina za a iya karɓa musu, ba wai sai sun koka ma da kansu ba, amma dai abin da ake buƙata su fahimci cewa lallai da gaske ake kuma za a karɓa musu haƙoƙinsu. Waɗannan sigogi guda biyu za su taimaka wajen kai ƙararrakin waɗanda ake zargi da tafka ta'asa. Sannan na biyu, hukumomi su tsaurara matakan tsaro. Dole a samu hukunci na bai ɗaya kamar yadda shi Professor Usman yake magana. Dole ne ya zama da cewa jihohin Najeriya su aminta cewa za a samu hukunci na bai ɗaya. Idan mai fyaɗen nan yau an amince kisa ne, ya zama da kowace jiha ta aminta, gwamnatin tarayya ta aminta, ya zama da cewa an sa hannu. Domin in ba haka ba, idan ya zama da cewa wata jiha ta sassauta nata dokan, mai ɓarnan zai iya barin wannan jihar ya je a wata jiha saboda nata dokan yana da sauƙi. Sannan na uku, yana da kyau hukumomi musamman na shari'a su gano cewa aikin da suka yi sun rantse za su yi gaskiya wajen gudanar da shari'o'insu. Haka ma hukumomi irin na 'yan sanda su ma su tabbatar da cewa suna aiki wa ƙasa ne kuma suna yin shi ne bisa tsari da kuma rantsuwa. Dole ne ya zama da cewa wanda aka kama da laifi a kuma gabatar da shi, a kai shi gaban shari'a, sannan kuma shari'a ce halinta wajen hukunta shi. Idan na kisan ne a kisa, idan kuma na ɗaurin ne a ɗaure. Haka kuma ita kanta hukumar da ke kula da waɗanda aka killace domin su gyara halayyarsu, su ma su zama da cewa suna tafiyar da aikinsu bisa tsakani da Allah. Waɗannan rukuni uku zai iya taimakawa wajen gyara wannan matsala ta fyaɗe ta ci gaba da wanzuwa.
Bari mu shiga rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, inda ta ce kashi 43 cikin 100 na yawan waɗanda suka fi kowa talauci a duniya ƙasashe ne guda uku, a cikin hadda Najeriya. Indiya da ke da kashi 24, Najeriya kashi 12, Congo kashi 7. Wannan ƙididdiga ko bayani da aka fita a daidai lokacin da corona ke ci gaba da ratsa al'umma ta Najeriya, shin wane ƙazamta kake ganin talauci kenan zai wa al'umma wanda dama suna cikin mawuyacin hali a halin da ake ciki?
To, a yanzu dai ƙasashe 15 ne a duniya da aka ce sun kowanne talauci a duniya. Kuma a cikin ƙasashe 15 ɗin nan 13 da a Afirka suke. Kuma waɗannan guda biyu da aka faɗa cikin kashi 43 har da India. Najeriya na da mutum sama da mutum miliyan 200, ita kuma DR Congo na da mutum sama da miliyan 84, sai India da take da mutum biliyan 1 da miliyan 300. To, idan ka duba shigowar corona ɗin nan, abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take cewa harkar corona za ta sa wannan tattalin arziki na waɗannan ƙasashe da aka faɗa su ci gaba da taɓarɓarewa har zuwa shekara ta 2021. To kaga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To amma mun ga shugaba Buhari alal misali ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya samo wani tallafi ko rance ma na dalar Amurka miliyan 6,000 da 'yan kai, wanda ya yi kusan tiriliyan 3 kenan na naira. Kuma kaga wannan kashi 1/3 kenan na ma kasafin kuɗin Najeriya na bana. To idan aka yi haka, wataƙila za a ɗan yayyafa wa abin ruwa idan kuɗin da aka karɓo ɗin an yi amfani da su yadda zai taimaka wa ƙasa ta ci gaba, ba a saka a aljihun ma'aikatan gwamnati ba da albashi da wasu kayan alatu ba.
Wannan ita ce magana da Profesa Usman Muhammad, cewar buri da tsarin da shugaba ya fito da shi mai kyau ne idan zai kai ga waɗanda za su buƙata. Amma bisa ga tarihin waɗansu abubuwa da ake a Najeriya, ana zargin Ire-iren wannan tallafin ko tsarin da za a baiwa mutane ƙarfin fita talauci ƙara sa yake cikin aljihun waɗansu 'yan tsiraru kuma 'yan gata da hukumomin tsaro ko bincike ba sa ma sa ido su ga abin da ake yi. Menene makomar wannan abun idan ya ci gaba a haka?
To Umaru, abin ban mamaki ne, abin ban tsoro ne. Ban mamaki ga yadda wasu bayanai za su fito suna cin karo da wasu na ƙididdiga na tattalin arzikin Najeriya. Ko da yake yanzu an san cewa da fitowar wannan coronavirus ɗin, lallai tattalin arzikin ƙasar Najeriya da kuɗin shiga ya yi ƙasa tun ba ma na mai ba, inda aka samu cikas wurin siyan man a ƙasashen duniya. Ɗaya kenan. Na biyu, matsalar da za a samu na rashin aikin yi zai kawo wani cikas shi ma da talauci a ƙasar nan. Na uku kuma, bashi da ake zuwa a karɓo. Yanzu shugaban ƙasa Buhari ya karɓo bashi daga ƙasashen, daga Bankin Duniya, kuma za su je su ƙaro bashi na biliyan 5.5. Sannan kuma wa'innan kuɗaɗe idan ba a yi hankali ba, tunda mun shiga shekara na uku, za mu shiga shekara na biyu na mulkin Buharin, zai wahala a ce za a ɗebi kuɗaɗen nan a wasu abubuwa da su wanda za a gani a ƙasa. To wa'innan abubuwa,
Saboda me kake ganin ba za a ɗora su akan aikin da zai yaƙi talauci wa al'umma ba?
saboda lokacin da za a aiki da su, su bashi in ka ciyo su irin na wa'innan manya-manyan bankin duniya, akwai yarjejeniya, akwai kuma kuɗin ruwa da zai ta shiga, sannan akwai kuma wasu irin matakai da za ka ɗauka na ƙasa wanda ba tilas ne ma 'yan ƙasa daɗi ba kafin ma ka fara cin gajiyan bashin. Wannan kuma yana iya kaiwa kusan ƙarshen wancan shekara 2021 kafin bashin su zo. Ana maganar siyasa ne, ana maganar 2023, ana maganar idan wancan shekara ta zo har ta yi rabi ko ta wuce sannan kuɗi suka zo, to yaushe ne za a yi amfani da wa'innan kuɗaɗe wanda za lallai ne za a gani a ƙasa. Banda haka Umaru, wasu basussuka da aka ci a China da na railway da sauransu duk ba a gama aikinsu ba, ko da yake waɗannan moratorium ne wanda yake su sun kawo haɗaka ne, gwamnati ta kawo wasu kaso. To amma dole ne abu a hankali da wannan ƙididdiga da ya zo, muna da kashi 12 cikin wannan kashi. Wajibi ne mai taka tsantsan, tunda kaga ministan kuɗi ma ta sha fitowa tana faɗa wa duniya da mu cewa to za mu shiga tasko saboda rashin kuɗin shiga. Najeriya budget ɗinta ba dole ne ta wanzar da wannan budget ɗin yadda ya kamata.
El Faruk, mu duba jihohi. Mafi yawan talaucin nan ya fi ta'allaka a jihohi, a yankuna na jihohi. Kuma hankalin ƙasa sai ta zama akan gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya. A matsayin gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi, shin babu wani tsari da za a yi da za a tallafa wa mutane su fita talauci sai an dogara ko an jira wani tsari daga gwamnatin tarayyar Najeriya?
Matsalan farko matsala ce ta dogaro da man fetur, wadda kusan gwamnatin tarayyar ma da shi ta dogara. Su ma jihohin suna jira sai an samu a ba su, da kuma rashin tsimi da tanadi da gwamnonin ba su yi. Daga kowa ya hau karagar mulki haba ake a kwashe abubuwan da ke asusu, musamman idan aka ce zaɓe ya kusa, gwamnati za ta bar kujeran mulki, musamman ma wanda zai gaji kujeran ba wanda yake kai ne ya kawo shi ba. A waɗannan 'yan watannin ƙarshe sai daga an yi wawace kuɗaɗen gwamnati. Sannan sai matsalar rashin inganta abubuwan moriya ga ƙasa, domin idan aka ce ƙasa ba ta gudanar da manyan ayyuka, akwai nakaso a samar da aikin yi ga al'umma. Gwamnati ba za ta iya samar da aiki ga kowa ba, ko ta jiha ko ta tarayya. Waɗannan kamfanoni da ake ganin kamar ba su taɓuka komai su ke rage yawan kasan mutane da ba su aikin yi, kuma samun aikin mutane ƙalilan daga waɗannan kamfanonuka suna rage wa ƙasa talauci, saboda akan samu masu ƙananan sana'o'i suna zuwa su siyar a wajen waɗannan masana'antu, sai ga kuɗi na yawo. Idan kuma gwamnati tana ba da manyan ayyuka, abin da gwamnatin shugaba Buhari ta gaza yi kenan, musamman ka ɗauki hanyoyi guda 3,800 da aka bayyana su wadda za a gyara, wadda kusan guda 500 ne aka sa su cikin kasafin kuɗi. Yanzu idan ka je ka zagaya, babu hanyoyi 100 da aka gyara a cikin waɗannan hanyoyin. To.
Waɗannan abubuwa idan ba a fitar da kuɗi ana irin waɗannan ayyuka ba, ana inganta masaku da masana'antu, ba yadda za a yi tattalin arziki ya buɗa. Haka ƙananan hukumomi an riƙe su a wannan asusu na haɗaka tun shekara da shekaru. In ba don haka ba da su ma za su samar da aikin yi, domin kwararowar mutane daga ƙauye, musamman ƙananan hukumomi da mazaɓu zuwa birane, ya kawo ƙarin talauci, domin akwai abubuwan da za su yi na inganta amfanin gona da sana'o'i ba sa iya yi. Me ya kawo haka? Saboda ana hangen dala ba shiga birni ba. Kowa ya gummace ya zo babban birnin tarayya Abuja domin samun abin da zai kai wa iyalansa.
Amma matsalar ma a jihohi ta kai ga cin hanci da rashawa, kamar tarayyar ma mafi yawan kuɗaɗen nan ana zargin hannu waɗansu yake shigewa, kuma ba ana tsarin aikin ne kamar yadda zai magance lalurori na talauci ba. Idan ba a yaƙi cin hanci da rashawa ba gadan-gadan, aka ƙwato dubban miliyoyi da ke hannu ɗansu 'yan tsiraru, ba ganin fita cikin wannan ƙangin zai ƙara ɗaukar lokaci fiye da abin da watakila idan aka bar shi haka yana tafiya zururu ba a sa ido akan shi ba.
To abu biyu nake buƙata a yi a nan game da tambayar ka. Yaƙi da cin hanci da rashawan shi ma yana da nakaso, to a ƙara inganta shi, a duba me yake kawo rashin ingancinsa, a inganta yaƙi da cin hanci da rashawa, babu babba ba ƙarami babu ɗan lele. Sannan abu na biyun shine a rage wa waɗannan kujeru na siyasa watan kuɗaɗen gudanarwa, domin yawan kuɗaɗen yake kawo sha'awa na takarar wasu da mannewa. Kaga mutum ya gama gwamna shekara 8 ya dawo yana neman ya yi shugaban, ya shiga majalisa, wannan kuma ya gama majalisar yana neman ya yi gwamna, yana neman a sa shi minista. Sai kaga ana ta maimaita rukunin mutane ɗaya ne a mulki. Inda a ce yau mulkin nan yana zagayawa ya taɓo wasu fannonin kuma da su ma suka yi ilimi suka zama a kwandon shara, to kuɗaɗen za su zagaya, mulkin moriyarsa zai zagaya. To waɗannan matsaloli su ne suka taru suka yi wa Najeriya yawa, dole sai an duba su sannan kuɗaɗen su zagaya, ci gaban kuma ya buɗa.
Amma Nasiru, kasafin kuɗin da shugaba Buhari ya kai wa majalisa, na ga sun ƙara fiye da abun da ya ba da kiyasi yana so ya yi. Shin idan ana maganar lalurori na ƙasa da tsare-tsare na kashe kuɗaɗe, shin ba kamata a riƙa rage matsatsin ba ma, domin bashi dai ne za a shigo da shi, kuma bashin nan mai ruwa ne, kuma a kasafin kuɗin ko da an zo aiwatarwa idan ba an sa ido ne ga masu kashe kuɗaɗen ba, ba lalle ne kuɗaɗen su yi albarka ba?
Eto, ka san kasafin kuɗin da yake gaban su na naira tiriliyan 10 ne da miliyan 500. Amma yanzu sai suka ingiza shi ya zama naira tiriliyan 10 da miliyan 800. Abinda suke cewa kuma ya yi daidai da wannan hasashen da kai shine suna son naira miliyan 4,000. Wannan miliyan 4,000 suna so ne su yi amfani da ita wajen baiwa wato ƙananan likitoci da suke shirin yin yajin aiki a ƙasa. To suna ganin yanzu akwai wannan cuta ta coronavirus wadda ta addabi Najeriya, idan waɗannan mutane wanda su ne yawa-yawan likitocin da suke kula da jama'a suka tafi yajin aiki, to gaskiya abin ba zai wa Najeriya kyau ba. To wannan shi yasa suka ce sun ƙara wannan miliyan 4,000. Kuma abin da ni nake tunani a kai shine ya aka yi da maganar gyaran majalisu, kuɗaɗen gyaran majalisu, saboda idan ana irin wannan halin da ake ciki na kamfar kuɗi, to ya kamata mu san me ya kamata a yi da kuɗin, kuma musamman tun da rance za a cika sa wannan kasafin kuɗi har ya haure, to bai kamata a ce an yi rance kuma an zo ana fenti a wurare ko kuma makalkala abubuwa ba. Ya kamata a yi abubuwan da za su jawo gwamnati kuɗi. Yaya ayyuka, manya-manyan ayyuka na gina hanyoyi, na gina kamar yadda El Faruq ke faɗa, a cikin hanyoyi sama da 3,000 guda nawa ake jin an yi? Kullum mutum zai bi hanyar nan ta alal misali Abuja zuwa Kano sai ya gamu da ɓacin rai, kuma tun ba yau ba ake wannan hanya an kasa gama ta. Sannan harkar jirgin ƙasan nan har yau mutane labari suke ji kawai, kuma ana ganin har gwamnatin nan ta yi ta gama ba za a yi wani abu na a zo a gani akan wannan ba. Waɗanda su ne abubuwan da ake buƙata domin tattalin arzikin ya gara. Za a riƙa ebo kaya, a riƙa rarraba su da fasinjoji fiye da yadda ake yanzu. Kuma yan wannan hanyar da aka yi ta Abuja zuwa Kaduna ba ƙaramin taimaka mutane ta ba wajen harkar tsaron nan.
Musamman bin hanyar mota zuwa Kaduna daga Abuja ko daga Kaduna zuwa Abuja.
Malam Nasiru, jiya da aka fita da kasafin kuɗi, idan ba a sa ido aka aiwatar da shi ba bisa ga tsari, abubuwan nan ba a ganin suna getuwa. Shin akwai wani tabbaci a yanzu cewa kasafin kuɗin nan za a sa ido kamar da dokokin ƙasa suka shimfiɗa cewa a bi kadin kuɗaɗe kwabo da kwabo a tabbatar ina aka yi da su? In ka dubi bayanan da 'yan majalisun suke yi cewa su kamar duk abun da fadar gwamnati ke so shi suke yi, ba za su yi hamayya ko su yi ja in ja ko su nemi a yi wani gyara ba?
Eh to, ai abin da ya kamata shine su dubi tsarin mulki, kundin tsarin mulki da irin haƙƙin da yake kan wayansu na 'yan majalisa, cewa idan sun ce a yi aiki kaza, to ya kamata a ce sun bi sun ga iya ana yin aikin nan, tilas su yi bibiya.
Amma ai sun san da wannan ƙudurin dokar, amma suka ce lallai su ba za su yi ja in ja da ɓangaren gwamnati, ɓangaren zartarwa na gwamnatin shugaba Buhari ba.
To na tabbata akwai mutanen da za su je su jarraba wannan a kotu idan har lokacin yayi da za a tabbatar da cewa an tafiyar da wannan kasafin kuɗi suka ƙi su yi. Kaga alal misali, da kasafin kuɗin ai a wajen dala 38 suka sa shi a gangan mai ɗaya. To yanzu sun dawo da wannan ya zama dala 28 a gangan mai ɗaya. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan, wannan abu na corona bai wuce ba. Zancen tashi ko saukar farashin mai ba wanda zai iya hasashensa. Saboda haka wannan kuɗin ma da suka rubuta, rubuta suka yi kawai. Idan abin Allah ya kiyaye man nan ya yo ƙasa, to kaga a nan ƙasa za ta shiga wani hali kuma na hawula'i.
To saboda ƙarancin lokaci, a nan za mu dasa aya a shirin Idon Mikiya kashi na biyu a wannan safiyar. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu a daidai wannan lokaci za mu sake dawo da wani sabon shirin kamar yadda aka saba. Yanzu ko a madadin Malam Nasiru Zaharuddin da Professor Usman Muhammad da Umar El Faruk Ahmed, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da safiya.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin namu na Karin Kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin wannan shirin ya kawo muku kamar yadda ya saba zo muku a kowace rana. Ni Aminu Dahiru da na shirya na kuma gabatar nake cewa kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya, tare da Jamal da kuma Hanifat, don su ci gaba da kawo muku muhimman al'amura domin nishaɗantarwa da kuma ilmantar da al'umma. Da haka nake cewa kasance tare da su da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu. Sai an jima.